بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Talata ce, 15 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya daidai da 27 ga watan April shekara ta 2021. Wannan shine kaset na huɗu cikin jeryen giyar kasusuwan karatun littafin Ahkamus Siyam fi Shahri Ramadan, i'dad Abubakar bin al-Amin bin Sulaiman al-Anshawi, Allah maɗaukaki ya saka masa da alheri. Littafin Ahkamus Siyam littafi ne da yake karantar da mu game da hukunce-hukuncen azumi na watan Ramadan. Muna cikin matashiya ta uku, wanda malam ya mata lamba ta uku da taken mashru'iyyatu sawmi Ramadan, shar'antuwar azumin watan Ramadan. Malam a lamba ta huɗu yayi bayani Allah madaukakin mai girma da ɗaukaka ya shar'anta azumin watan Ramadan da faɗin shi da ke cikin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, da kuma faɗin sa maɗaukaki: faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah madaukakin sarki yana shar'anta ibadoji ko matakai-matakai. Allah Maɗaukakin sarki karan farko wannan ibada ta azumi ya fara shar'anta ta, amma bata wajabta ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an farlanta azumin akan ku kamar yadda aka farlanta wa al'ummar da ke kafin ku domin ku samu tsoron Allah. Allah ya ce ayyaman ma'adudat, wasu kwanaki ne idaddu. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Dukkan wanda ya kasance mara lafiya ko kuma kasantuwar shi matafiyi, wannan dalilin yasa ya ajiye azumi, to sai ya rama azumin da ya sha a wasu kwanaki daban. Wa 'alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'am miskin. Waɗanda kuma azumin yake wahalartar da su, to sai su ciyar da a miskinai a madadin shi yin azumin. Wa man tatawwa khairan fa huwa khairul la. Dukkan wanda yayi ƙarin alheri, to wannan alheri ne gare shi. Misali, kayi azumin Sai ka ciyar ko kuma ƙarin azumi na nafilfili bayan wanda yake na farilla ɗin, shine taɗawi. Wa an tasumu khairul lakum, amma ku yi azumi ɗin ba ciyarwa ba, ita fi ya zama alheri gare ku in kun kasance kun san tarin alherin da ke cikin haka. Wannan shine shar'antawa ta karin farko. A lokacin azumi kana da zaɓi, imma ya zamto ka ɗauki azumin kaga ba za ka iya ba, zai wahalar da kai, ko kuma zai zamto ba za ka samu iko yi ba, ko kuma baka so ka yi ba. To a wannan lokacin dai waɗannan ayoyi biyu shar'antawa ne da kuma farlancin ka yi, amma kuma akwai zaɓi idan akwai ƙunci ko kuma ba za ka sami ikon yi ba, to sai ka zamto ka ciyar a maimakon yin azumi ɗin. Amma Allah Maɗaukaki sai ya kwaɗaitar a yi azumi ɗin shi ya fi a kan mutum ya ciyar ɗin. To wannan ita ce shar'antawa ta farko. Sai ta biyu shine Allah Maɗaukakin sarki maɗaukaki ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah ya maɗaukaki ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine watan da Allah Maɗaukaki ya saukar da alqur'ani a cikinsa, hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Shi alqur'ani a cikinsa akwai shari'a, sannan kuma yana bayanin shari'a ga mutane, sannan kuma shi alqur'ani yana rarrabewa, shine alfurqan, rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, ko tsakanin kafirci da musulunci. Da haka daga yanzu dukkan wanda ya halarci watan Ramadan to ya azumce shi. Ya sa malam sai gutsuro wannan gaba ɗin kawai ya ce Allah ya shar'anta Ramadan, ya kawo ayoyi biyu, ya kawo waccan ta farlanta ta farko, amma da aka sai ka ta bi kuma ita kuma bisa wajabcin yadda za ka yi babu zaɓi, sai ya yanko gaba ɗin kawai, faman shahida minkum shahara falyasum. Da haka da wannan ayar ce, wannan gaban na ayar, to daga wannan lokacin sai aka shar'anta babu batun zaɓi, za ka yi azumi ɗin ne matuƙar ka riski wata ɗin. To amma kuma Allah Maɗaukaki sai ya yi togaciyar wasu mutane, musamman faɗin Allah Maɗaukakin sarki a wa'alar ladina yutiqunahu fidyatun da'amu miskin. To sai ya zamto a fatoyin sahabbai sai zamto suka shigar da wasu daban da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya zamto wasu waɗanda azumin zai wahala gare su, sai ya zamto wannan a ayar da take magana waɗanda azumin zai wahalar da su, to sai kasance ayyuka da fatoyin sahabbai Yana tabbatar da wasu daban, amma sai zamto hukunci keɓantacce wanda za mu zo za mu magana kayan Allah yadda. Amma abin magana a nan shine Ramadan shari'a ne, sannan kuma hukuncinsa shine farilla. Da ka faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Ash-shahr shine ar-Ramadan bil ma'rifa. Da ka dukkan wanda ya halicci ya shedi shi wata ɗin, to zai azumce shi. Za mu zo za mu ji akwai sharuɗan da za a lura da su ko kuma a'a, kowane hali za a lura, kamar yadda malam ya ma fara ishara a lamba, ina ganin ta shida ne ko ta bakwai. Da haka faman shahida minkum shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma wanda ya kasance mara lafiya ko matafiyi, wannan dalilin yasa ya sha azumin, to zai amrama kwanakin da ya zamto ya sha ɗin, wasu kwanaki daban. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Abin da yasa Allah ya ce wanda yake mara lafiya ko kuma matafiyi ya ajiye, to Allah Maɗaukaki yana so muku sauƙi ne, ba ya so muku abin da yake da kunci. Kana baka da lafiya, halin tafiya, wujigata a ce ka lalle ka yi azumi, a zaman gidan ya aka ƙare, to wannan sauƙi Allah Maɗaukaki sai ya ce ka iya ajiya. Amma yana danganta wani irin rashin lafiya ne ko tafiya ɗin ko kuma kai ikon yin azumin ko ba rashin ikon ba. Ma'ana dai mai azumi da mara lafiya suna iya ajiye azumi su rama daga ba. Da haka Allah ya yi haka ne domin ya so mana sauƙi. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-idda. Sannan kuma domin ku samu cikakkin kwanaki, kada ya zamto ƴan uwanku sun ƙetare ku a aikin ɗa'a a sauran ibadojin, sai zamto wannan ya cika kwanaki ɗin, wannan kuma kwanakin da ya sha sai zamto bai kai wancan aikin ɗa'a ba. To domin a samu kada wani ya wuce ka aikin alheri, sannan kuma ku cika kwanaki ɗin, ko ya zamto 29 ko kuma 30. Walitukabbirullaha ala ma hadakum, sannan kuma domin ku girmama Allah.
Ana kira na ne ma zan je. Ana kira na ne zan je.
Eh, zan zo ne ko?
Eh, a can Zaria.
Na.
Sai ka
To a da lafiya. Sannan kuma domin ku girmama Allah a bisa shiryar da ya muku domin ku gode masa. Wannan kenan. Sannan sai hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da Imam Muslim ya rawaito. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa buniyal islam ala khamsin, hadisin Abdullahi dan Umar. An gina musulunci ne a bisa turaku, ginshiƙai, rukunai guda biyar: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, shaidawa babu abin bautawa bisa cancanta da gaskiya sai Allah, sannan kuma annan Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Wa iqamis sala, da tsaye da sallah, Ita'iz zaka, da kuma ba da zakka, wa hajji wa sawmi Ramadan, da kuma aikin haji da kuma azumin watan Ramadan. Da kuma hadisin Bukhari da Muslim da Baghawi a cikin Sharh Sunna, shi kuma hadisin da ya shahara, hadisin Jibril, wanda ya magana rukunai guda, martabobi guda uku, wanda daga ciki an tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ma huwa al-islam, ya ce al-islam, akhbirni an al-islam, ce al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamus salah wa ita'uz zakah wa tasum Ramadan wa tahujj al-bayt man istata'a ilayhi sabila. Duka waɗannan rukunai ne guda biyar na musulunci. Da haka da waɗannan ayoyi da kuma waɗannan hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da haka azumi farilla ne, kuma mun ji hadisan sun bayyana yana daga cikin rukunan musulunci. Sannan malam a lamba ta biyar sai ce wa ajma'atil ummatu ala anna sawma ramadana fardun min furudil a'yan. Al'ummar musulmi sun haɗu cewa akan farlancin azumin watan Ramadan yana daga cikin farillai na ɗaiɗaikun al'umma. Akwai ayyuka ibadoji a musulunci fardu ain, akwai kuma fardu kifaya. Fardu ain farilla wacce take akan mutum, wani ba zai iya ɗaukewa wani ba. Sallah, azumi, haji. Duk da aikin hajjin akwai lura da wani yanayi, sali mutum bayan a mahaifansa ba sa raye, to akwai magana cewa zai iya musu in ba su samu damar sun yi a lokacin ransu ba. Shara dai akwai ibadojin da farilla ne a ɗaiɗaikun mutane, ba wanda zai wa mutum. Akwai kuma waɗanda wani na ɗauke wani, shine kamar sallar jana'iza. Sallar jana'iza idan ba a sallaci mutum ba, to wannan yana farilla akan kowa. To amma idan aka samu wasu adadi suka gamsar, to sun wakilci sauran, sun ɗauke musu. Kamar yadda mai Ahlari a farko-farkon muƙaddimarsa ya yi wannan ishara da fardu aini, farilla ta ainihi wadda suke akan mutum. Sannan wa rukunin min arkanin Islam, rukuni ne, ginshiki ne cikin ginshiƙan musulunci. Wa anna munkirahu kafirun murtaddun anil Islam. Dukkan wanda ya jayayya da farlancin azumi ko kuma kasanto shi rukuni cikin rukunan musulunci, to kafiri ne, ya yi radda, ya bar musulunci. Littafin Allah Alƙur'ani da suna Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacciya da kuma ijma'in al'umman musulmai ko malamai, to wannan wajibi ne bin su. Idan al'umma suka yi wajibi, suka ijma'i, suka haɗu akan abu, to kamar littafin Allah ne ya faɗa wannan abun ko kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantattu. Da haka dalilan da ake kafa hujja da su a shari'a su ne waɗannan abubuwan: alkitab was sunna wal ijma'. A Nuru Zaman, al-Mujaddid Shehu Usman Dan Fodiyo ya rubuta littafi mai suna Wathiqatul Ikhwan litabini wujubil ittiba'il kitabi was sunnati wal ijma'. Allah ya gafarta masa. Wa yathbutu, a lamba ta shida ya ce shahru Ramadan Bi ru'yatil hilal, shigar watan Ramadan ko tsayuwar watan Ramadan zai faru ne ta hanyar ganin jinjirin wata, walau min wahidin adlin, ko kuma ta hanyar ko da mutum guda ne adali, aw bi ikmali iddati Sha'ban 30 yawma, ko kuma cikar Sha'ban kwana 30. Allah madaukakin sarki ya ce faman shahida minkum shahra falyasum. Dukkan wanda ya ga shi wannan wata ɗin, ma'ana watan ya zo, ba wai a ya gani ba, a'a, ba shahida ma'ana a ru'ya ba, shahida ma'ana watan ya riske shi. Da aka yan ganin wata, wannan ayar sai dai su nemi inda za su nemo wani, wannan ba su da wani dalili. Faman shahida ko kaɗan ba a maganar wai gani, ba gani ba ne, ma'ana watan ya riske ka. To da zarar watan ya wannan, za a zumci shi wata ɗin. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Muslim, yake asharu hakaza wa hakaza, karo na uku sai ya makale guda ɗaya, goma goma tara kenan, ma'ana wata 29 ne. Idan ya zamto wani dalili ya zamto hadari ne ko hazo ko kuma ruwan sama, to abin da za a yi sai a cika kwanan wata ɗin sai ya zama 30. Da aka bai taƙaitu ga watan Sha'abana ba, wanda wata na gaba zai zamto Ramadan. Dukkanin watannin musulunci akwai ibadoji a ciki. To da haka ganin wata da ba da mahimmanci, waɗannan yana daga cikin asunanul mahjura, sunnonin da ya kasance aka ƙaurace musu. Da haka ba Ramadan ba ne kaɗai ake duba wata, ko kuma a dukkanin watannin musulunci, domin suna da alaƙa da mu'amalolinmu da kuma wasu ibadoji. To Ramadan ɗin da ya zamto akwai ibada wacce duka za a yi a tare, da ta sallah da kuma layya, tuwanci shine a wannan lokacin ne wannan. To bai kamata a ce in ba Ramadan ba to kuma shikenan lamarin ganin wata ya zama wannan. Allah ya kyauta. Hanyar ganin wata biyu ne kawai wanda shari'a ta zo da shi. Ko dai ya zamto ar-ru'ya al-basariya, gani na ido, a ga wata ɗin ƙarara, wannan wanda ta yadda za a yi ne shine lokacin 29, ranar da wata ya kai 29, to sai ya zamto da daddaren sai a binciki shi wata ɗin. Babu wani lokaci da za a ƙayyade cewa daga lokaci kaza ba za a ga wata ba, a'a, har ya zuwa kafin wannan alfijir ƙofa tana buɗe. To da haka dukkan wanda yake bibiya bayan sallah asubahi wani lokaci yana ganin wata. To da haka tun daga wannan lokacin sai a duba. Da haka idan an ga wannan wata ɗin, to shikenan shine aka gani. Da haka gani na ido ba za a amfani da dukkanin wata fasaha ba da dukkanin wani ci gaba, shari'a ba ta yadda ba a nan wajen. Da haka ba za a amfani da dukkan wani tabaran ko wani na'ura ta hangen nesa ba, ba za a amfani da ita ba, ko wacce za ta misali a telescope ko microscope, duka ba za a amfani da su ba. Domin menene? Za su iya gano abin da bai kai ya bayyana ba, ko kuma su wannan, to ba za a amfani da wannan ba. Da haka dole sai gani watan ya bayyana shine sai a gan shi. To idan an gani to sai a ɗauka. To waɗanda yake da haƙƙi a kai su ne suka gani ko wakilansu, Ko kuma wasu cikin musulmai sai suka gani, to sai su zo sai su ba da shaida. To amma ba za a karɓi shaidar ba sai ga waɗanda suke mai adalai. To ko da mutum ɗaya ne aka ya gani, ko kuma shi ne aka gamsu da shaidarsa, ma'ana adalin musulmi guda ɗaya, to ya wadatar ya zamto a ga a ɗauki azumi ɗin. Ma'ana ala aƙalli dole a sami shaida na musulmi guda ɗaya, amma kuma dole ya zama adali, ba kowane musulmi ba. Wannan ita ce hanya ta farko, duk ɗaya ce. In kuma ba a ga watan ba a sanadiyar wani abu da ya suturce, to abin da za a yi sai a cika kwanan wannan wata ɗin, sai zamto kwana 30. To dai zamto kwana 30, to shikenan babu wani batun duba wata. Da aka waɗannan hanyoyi, ko a ga wata ɗin, da aka waɗanda suka gani su ba da shaida adalai, wanda ko da mutum ɗaya ya wadatar, kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacce da ya bayyana haka, ko kuma ya zamto a cika kwanakin wata ɗin, kwanan watan ya cika kwana 30. Wannan su ne hanyoyi ɗin. Amma akwai na'ura wacce za a iya ita jagorantar mutum za ta yi ne wajen ganin wata ɗin, shine da zarar wata zai bayyana, tunda Allah ya ce wal qamara idza talaha, shi wata ɗin yana ne yana bibiye da rana. Je yana ƙoƙarin cewa rana tana tafiya, ayar da na wannan sai daga baya na faɗa ko kuma wani abu ya ɗan wannan ɗina. Na ce wannan ayar ita ce wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Da haka ita ce ayar da Allah madaukakin sarki yake magana cewa rana tana tafiya ba kal urdunil qadim ba. Ina fatan mun fahimta. Wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urdunil qadim lishamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara. Daka suna bibiyar da juna. Walal laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Dan haka a duk lokacin da rana ta faɗi, to za a iya duba wata a daidai wannan saitin guraren. To akwai na'ura wanda a Sheikh Albani Zaria, Allah ya gafarta masa, wani taro da aka yadda Jama'atu Nasrul Islam ya ƙoƙarin bayaninta yadda take, sai zamto malamai da dama rashin sanin yadda take sai ya zamto akwai condemning ɗinta cewa ta ma ba zai amfani da ita ba, ba za a amfani da ita ba. To amma ita ba gani za ta ba, za ta jagorance ka ne tana dubawa. Da aka da zarar watan zai bayyana, to za ta sanar da kai, wanda za ka haɗa ta ne da laptop ɗinka, wanda kawai za ta sanar da kai, za ta notify ɗinka ka duba daidai waje kaza ga wata nan zai bayyana ko kuma ya bayyana. Kai sai ka zo sai ka duba. Za ta directing ɗinka ne ko guiding ɗinka, ta jagorance ka ne, ma'ana za ka gani da ido, kuma daman shari'a gani da ido ne. To da haka insha Allah, kamar yadda shi malam Allah ya maɗaukaki ya mai gafara ya wannan, insha Allah a iya wannan inda an samu na'ura ɗin. Da haka wannan shine game da lamarin ganin wata. Game da ajiyewa shi kuma dole sai an sami adalai guda biyu.
In dai ajiyewa to dole sai an wannan. Da haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo cewa da ɗauka da ajiyewa sai an samu adalai biyu. To amma kuma sai aka samu wani hadisi ingantacce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam sai zanto ya karɓi shaidar mutum guda ɗaya, shine Abdullahi dan Umar, ya ce mutane sun fito ta ran nasu hilala, fa khabartu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam anni ra'aytuhu, cewa mutane sun fito ganin jinjirin wata, to dukkaninsu ba wanda ya dace da ganin sai ni kadai. Sai na bawa Annabi sallallahu alaihi wa sallam labarin ganin, fasama wa amara nasa bisiyamihi, sai ya ɗauki azumi kuma ya umarci mutane da yin azumin. Da aka ishara ne akan menene da aka malamai suka wannan hadisin ingantacce na Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi togaciyar shi ɗaukan azumi din mutum ɗaya adali ya iya ba da shaida ɗin a karɓa, amma ajiyewa to dole sai da shaidu adalai guda biyu. Wa yajibu sawmu Ramadan ala kulli baligin aqilin sahihin qadirin muqimin ghayr al-ha'idi wan nufasa'i. Azumi zai wajaba ne akan mutumin da yake baligi mai hankali. Waɗannan da baligi da mai hankali, hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacce ya ce rufi alqalam an thalatha, an ɗauke alƙalami akan mutane uku. Almajnun hatta yafiqa, mahaukaci har sai ya warke. Wal ghulam hatta yahtalim, ko wasabi hatta yahtalim, da kuma ƙaramin yaro har sai ya fara mafarki, sai ya balaga. Wan na'im hatta yastayqiza, sannan kuma da mai bacci har sai ya farka. Waɗannan an ɗauke musu alƙalamin rubuta zunubi. To da haka ga shi wanda bai balaga ba da mahaukaci, to azumi idan ya zo bai wajaba ba a kansu. Amma shi yaron da bai balaga ba akwai mustahabbanci ko kuma kwaɗaitar da shi ya yi azumin, kuma idan ya yi akwai lada a kai, sai dai ana maganar rashin wajibci. Sahihin, wanda yake da ƙoshin lafiya, to wanda ba ya da ƙoshin lafiyar da zai azumin, to azumi bai wajaba ba. Ma'ana rashin lafiya wacce ba za ka iya yin azumin ba ita ake magana, ba kowace irin rashin lafiya ba. Sannan kuma ƙadirin, wanda yake da ikon yin azumi ɗin. Muqimin, wanda yake zaman gida ba matafiyi ba. Wanda yake matafiyi akwai uzurin in ba zai iya yin azumi ba zai ajiye, bana akwai rashin wajibcin azumi a kansa. Ghairul haidi wan nufasa'i, to amma su masu jinin al'ada ta haila da biki, to shi azumin ma ya haramta a kansu. Daga wacce watan ya riske ta tana halin jinin haila ko biki ko, to da haka ba za ta yi azumi ba, haramci ne ma. Ko kuma tana cikin azumin sai jinin ya zo, shikenan azumin ya wannan. Wanda ba musulmi ba ko yayi bai inganta ba.
Waɗannan suna daga cikin waɗanda azumi bai wajaba a kansu ba. Wani faɗakarwa game da karatun, ina ta wannan ɗin shi saboda ba na tattauna matsalolin, ina bin karatun ne da baki, sai dai kawai ɗan ƙarin bayani da kuma isharar wasu al'amura. Amma bayani gwargwado da tattauna matsalolin nakan wannan ne a karatun maza, saboda na farko yanayin lokacin da kuma adadin kwanaki ɗin ba su da yawa a nan na mata ɗin, da kuma littafin nasu a karance shi ne, kuma daga sati mai zuwa ne nake fatan insha Allah za mu wannan. To shi yasa abubuwan ko ina ta shashare sun ina ta wannan, da kuma faɗakarwa ga waɗanda ya zamto suka saba bibiya da wannan. To faɗakarwa shine ko kuma bayanin shine wannan da wasu nake daban. A kullum kamar da nake wannan shine ita da'awa ko kuma karatu yana da alaƙa da inda ka samu kanka, da yanayin mutanen, da kuma yanayin wajen, da kuma shi lokaci ɗin. To karatuttuka da na saba yi, to an ji salon ya sha bamban sosai ko da na maza ɗin. To ina lura da waɗanda ke gabana da kuma lokacin da kuma yanki ɗin. To da haka babu abin da yake ɗaukar salo guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wa sallam salon dawar shi a Makka da bambanci da a Madina, salon ayoyin da bambanci tsakanin na Makka da Madina. To da haka karatun karatun ne, to amma salon da kuma tsarin to yana da bambanta gwargwadon yanayin lokaci da kuma wannan ɗin. Amma ko da karatun asiratun nabawiyya, to idan aka duba shi da kuma mai ahkamu siyam na maza ɗin, za ga karatun mai shi asiratun nabawiyya za ga ba a samu wani canji sosai ba, yana nan a yadda al'amuran suke, domin shi an ci gaba da karatu ne kuma ba an ƙayyade wani lokaci ba wanda ake son a wannan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ta akwai abubuwa da dama duka na tattauna su a wannan, to da yake Allah ya sa dukansu ga karatukan can, to insha Allah mai son yalwatawa da wasu matsaloli da al'amura tun mun tattauna su karatun maza ɗin, wanda har yanzu suna wancan ma fejin ne, ba mu riga mu wannan ba. Allah ya samu dace. Matashiya ta huɗu, fadailu shahri Ramadan, falalar watan Ramadan. A baya falalar da yawan ya tattauna mana ishara ne akan me duka falala da suka shafi me azumi kowane iri. Lamba ta 8 ya ce Ramadanu shahru khairin wa baraka. Malamai sun tattauna wani wannan abubuwan, bari dai in wannan. Malamai sun tattauna ina hukuncin a ce Ramadan ko kuma wata Ramadan. Akwai malaman da suka ce bai halatta a ce Ramadan ba, sai dai a ce watan Ramadan. Kamar yadda suka ce aka yi saɓani bai halatta a ce Baqara ba, sai dai suratul Baqara, Ali Imran sai dai suratul Ali Imran.
Shi duk ya halatta da na Bakaran ne da na Ali Imran. Me yasa? Duka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi Bakara ɗin, kuma ya faɗi suratul Baqara, sannan kuma me ya faɗi Ramadan ɗin. Idan muka duba wancan buniyar Islam, ya ce wa somin Ramadan. Da haka menene ya halatta ya zamto a ce Ramadan, ba lalle ya zamto a ce Ramadan, watan Ramadan ba ko shahru Ramadan. Allah madaukakin sarki ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, a watan Ramadan ne aka saukar da alqur'ani. Wannan suratul Baqara kenan. A suratul Dukhan sai Allah madaukakin sarki ya ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, haƙiƙa mun saukar da shi alqur'ani a wani dare mai albarka. Suratul Qadr kuma sai ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lalle mun saukar da shi a daren lailatul qadri. Kafin wannan an san cewa an saukar da alƙur'ani cikin shekaru 3 ne, 23, 13 a Makka, 10 a Madina. To kuma gashi a nan suratul Baqara Allah ya ce ya saukar da alƙur'ani cikin mai dare cikin watan Ramadan. Can Dukan ya ce dare mai albarka, can kuma Alƙadar ya ce mai lailatul qadari. Sauka alƙur'ani iri biyu ce, akwai saukar wadda aka yi dunkwale guda ɗaya wadda aka yi ta a cikin menene Baitul Lawul Mahfuz. To da haka wannan ita ce ishara da Allah yake magana aka yi ta a watan Ramadan a daren mai albarka, shine daren Lailatul Qadr. Da haka wannan sauka ɗin Qur'ani a dun, amma da haka daga nan daga Lawul Mahfuz zuwa Baitul Izza fi sama'id duniya. To amma daga sama ta duniya zuwa menene, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan kuma cikin shekara 23 ne, da aka babu cin karo. Sannan a watan Ramadan, daren Lailatul Qadari, dare mai albarka, shi Lailatul Qadari a shine aka saukar. To dare ne mai albarka, shi kuma yana cikin menene, yana cikin watan Ramadan. Da haka an saukar a daren Lailatul Qadari, shine suratul Qadari ke magana. To shi dare ne mai albarka, shine suratul Dukhan ta yi magana. To ya aka ya zama mai albarka? Saboda khairun min alf shahr, shine suratul Qadrin ta ƙara fassara. Saboda me? Dare ne guda ɗaya amma ya fi watanni 1000. To a wani wata yake? To yana cikin watan Ramadan, shine suratul Baqara ta magana. Watan Ramadan, Ramadan wata ne na alheri da albarka. Qassahu Allah ta'ala bi fada'ila kathira. Allah maɗaukaki ya keɓance shi da falololi masu yawa, wa khasa'isa adida, da kuma wasu a falololi ƙidaddu. Wa minha, daga ciki, al'ula, na farko, annahu unzila fihi alquran, a cikin sa ne aka saukar da alquran, wanda suratul Baqara ta yi magana, shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran. Athaniya, nabiyu, annahu yusaffadu fihi shayatin, a cikin watan Ramadan ana ɗaure shedanu. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ya rawaito shi. Amma kangararru, akwai aljinnu, akwai al'ifrit, akwai ruh, akwai shaitan, akwai marid. To marid ɗin kangararru a ciki, shi lafazin shaitan yana nufin kangararre. Da aka ko mutum ne kangare, To shi ma shedan ne. Allah maɗaukaki ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwa shayatin al-ins wal jin yuhi ba'dhum ila ba'd zuwa ƙarshe. Da haka menene dukkan wanda zai kangarewa saƙon Allah, to ko da mutum ne, to ya zamto shayatin al-ins. To matakai matakai ne. To da haka duk wasu abubuwa da ke faruwa, to an ɗan ‘yan ƙananan ne, su ne suke ɗan sa mutum yana wasu ayyuka wannan, amma kangararrun manya ɗin to su ake wannan. Iblis kuma yana nan, shi wannan shi yana kan alƙawari ne, fanzirni ila yawmi yub'athun. To shi dai ban da shi, shi wannan komanda ne, uga ne. Da aka duk wani hadisi da aka ji an ce shedan, to ba ana nufin wai iblis ba ne, ina fa shi sunan shedan din ko suna ne na jinsi. Kuma hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi bayani shedan aljanu an halice su daga wata ne. Da haka ana daure shedanu. Haka kuma hadisin yayi wani yayi bayani ne ana daure su da igiyoyi da sarƙoƙi, kuma ana musu kullum menene harɗe ko? At-thalitha, na uku, annahu yugallaqu fihi abwabun niran. A cikin watan ana kulle dukkan ƙofofin mai wuta. Arrabi'a, waɗannan da hadisai ɗaya ne zo da su. Arrabi'a, sai dai wani lafazin yakan zo da wani abu daban ko ƙari. Na huɗu, annahu yufattahu fihi abwabul jinan. Sannan kuma a wannan watan ana buɗe ƙofofin aljanna gabaki ɗaya. Aljanna tana da ƙofofi takwas, wuta kuma tana da ƙofofi bakwai. To a aljanna menene? Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me, idan rana ta yi zawali ana buɗe ƙofofin sama. To ƙofofin aljanna a watan Ramadan dukkaninsu gabaki ɗaya buɗe su ake, ma'ana an buɗe ma ka shiga kawai. Amma kaka ta bahaushe Allah ba mu aljanna, ana nufin kai aiki. Hadisin Bukhari da Muslim, amma wani lafazi na Muslim kuma sai aka ce ƙofofin rahama. Alkhamisa, duka ƙofofin aljanna ƙofofin rahama, wani kuma aka ce ƙofofin sama. Duka dai ishara. Alkhamisa, na biyar, annahu yughfaru fihi dhunubu wal khataaya, ana gafarta zunubai da kuma laifuka. Al khata kuskure, al khati'a laifi, al khati mai kuskure, al mukhti, al khati, al mukhti. To al khati mai kuskure, al mukhti shi kuma wanda ya zamto mai laifi. Khati'a da kuma khata, khata kuskure, khati'a laifi, al khati mai laifi, al mukhti wanda kuma yake mai kuskure. Da haka ana gafarta zunubai da kuma laifuka. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Bukhari da Muslimi su masu karwaito wannan hadisin, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya zamto ya tsayu da sallar dare ta Ramadan, to Allah zai gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa. Wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sallah zuwa wata sallar, juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa juma'a yana kankare zunubin da ke tsakanin nan idan ya zamto aka nisanci manyan laifuka. As-sadisa, na shida, anna fihi lailatul qadari. A wannan wata din akwai daren Lailatul Qadr allati hiya khairun min alf shahr, wanda A cikin shi wannan daren Lailatul Qadar ya fi shekaru, ya fi watanni 1000. Suratul Qadar kenan tayi wannan bayanin. As-sabi'a, na bakwai, anna lillahi fi utaqa minan nari fi kulli lailatin minhu. Dukkan wani dare na Ramadan Allah madaukakin sarki yana ‘yantar da me, yana ‘yantar da bayi daga wuta. Hadisi ne na Tirmidhi da Ibn Majah da Ibn Khuzaima da Ahmad da Bazzar. Da aka dukkan wani dare na Ramadan Allah Maɗaukaki yana ‘yantar da bayinsa daga wuta, wanda kafin wannan lokacin da a ce za su wannan suna daga cikin ashabun nera, ashabun neri, Allah ya tsare mu. To amma kuma wasu aiki da suka yi sai Allah ya ‘yantar da su, Allah ya samu cikin ‘yantattun bayi. Matashiya ta biyar, arkanu siyam, rukunan azumi. Azumi akan me ya dogara? Taraku. Na tara, lissaumi rukunani huma niyyatu wal imsak. Azumi yana da rukunai biyu, ita ce niyya da kuma kamewa. Niyya shine ka nufaci ka kudirce yin abu, kamewa shine me, kamar da muka ji ma'ana a baya, shine barin ci da sha da kuma saduwa. Wannan fassarar ta zo ne ai ma a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana barin ci da sha. Na goma, fanniyatu, zai mana bayanin mecece niyya. Hiya qasdu taqarrubu ila Allah bil ibada, ko kuma hiya qasdu taqarrubi ila Allah bil ibada. Ita niyya ita ce nufatar kusanci ga Allah madaukakin sarki. Mun ji ma'ana azumi hiya taqarrubun ila Allah ta'ala bil imsaki. To lokacin da zaka wannan kame din game da ci da sha da saduwa, to zaka kudirce zuciyarka, za mu zo mu ji aiki ne na zuci. To zaka kudirce, zaka nufaci wannan kamewa din da zaka yi na waɗannan al'amuran guda uku da waɗanda suke danginsu, da domin kusancin Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar bauta masa. Wa mahallu halqal, bigiranta inda ake ita ɗaukan niyyar, to a zuciya ne, ba a yi ta hanyar furtawa, ba a furtata, ya Allah na yi niyyar kaza, a'a, kawai lokacin ka nufata ka sa a ranka zan yi kaza, shikenan. Yanzu misali na ce zan cire hula ko ba sai na fita ba, kawai na nufata kawai zan cire ni. To misali haka duk wani abu da ka nufata za ka yi, kawai za ga ka yi ta, to ba sai ka furta ba. Innamal a'malu binniyya, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Bukhari da Muslim da kuma Nasa'i suka rawaito ta hanyar Abu Dharr al-Ghifari. Dauke hadisin arkanul Islam ne Nasa'i ya rawaito ta hanyar Abu Dharr al-Ghifari, amma innamal a'malu binniyya Bukhari da Muslim sun rawaito shi, da Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna da Imam Malik, amma riwayar Muhammad bin Hassan Ash-Shaybani wacce ta shahara da Muwatta Muhammad. Ina lura ai ma karasa wannan tunda fassara ne. Da haka inda ake yin ta shine zuciya.
Ba a furta ta. Wa talaffuzu biha bid'a, furta ta abu ne wanda yake fararre, naka bid'a ne. Wa in ra'ahu nasu hasana, ko da mutane suna ganin wannan abin mai kyau, ko da mutane suna ganin wani abu mai kyau, in dai shari'a bata zo da shi ba, to mai muni ne. Da haka wannan bid'a ne abin wurgi, zai halakar da mutum. 11, yajibul jazmu wa ta'yinu fi niyya, ya wajaba a ɓoye niyya da kuma me bayyana ta wajen niyya, ma'ana furta lafazin amma kuma menene bayyana shi kuma aikin da ka nufaci niyya din. Ina fatan mun fahimta. Wattabiyitu biha qabla al-fajr fil fardi duna an-nafli, da kuma wajabcin ƙulla niyya din kafin fitowar alfijir ga azumin da yake na farilla amma ba na nafila ba. Na 12, da haka shi azumin farilla ana ƙulla masa niyya ne kafin menene, kafin alfijir ya fito. Da haka ka kwana idan za ka kwanta, ka kwana menene da niyyar zan yi azumi gobe, idan da haka sabida me kada ka sami me makara. Idan alfijir ya fito baka kwana da niyyar zan yi azumi gobe ba, to wani azumin baka da shi. Da haka za ka kwana da wannan niyya ɗin ta wannan yin azumi ɗin. Da haka wajabcin kwana da ita ko kuma ƙullata kafin alfijir ya fito idan ka tashi daga bacci. Na 12, al-imsaku huwa al-kaffu 'anil akli wash-shurbi wal jima' min tulu'il fajr as-sadiq ila ghurubi shams. Kamewa kuma da aka ci shine mutum ya kame game da barin ci da sha da kuma saduwa ta iyali min tulu'il fajr as-sadiq, daga fitowa alfijir na gaskiya zuwa faduwar rana. Ci da sha da dukkan wani dangin ci da sha, alfijir wanda yake mai faɗi, hasken shi ya game ko'ina, faɗuwar rana da zarar ƙwallon ranar ya faɗi to shi kenan. Da haka kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce alheri ba zai gushe wa al'umma ba matuƙar suna jinkirta sahur kuma suna gaggauta buɗe baki. Bai ba sa, amma sai zanto yanzu me za a menene za a gaggauta sahur sannan kuma za a jinkirta buɗe baki. Shine mutum tun kafin awa ɗaya, wani ma tun da dare ko sai ce wai shi ba zai wannan, a ka ci abincin dare ne kuma da alatti da kuma wasu abubuwa da ake wannan, wai kafin alfijir ya fito da wasu 'yan mintoci ka tabbatar ne, ko kuma kafin ladanai su kira ka ta, to ladanan da wani zuwa ma sai su kira sallan ma alfijir ya yi minti 10 da fitowa. To shi kiran sallah ladanan lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun ne suke lura da wannan. Shine hadisin Bilal cewa kada ku yi cin abinci ko ya haramta muku da kiran Bilal. Shi yana kira ne yanki na dare domin asubahi ana fara kira ne. To da haka menene alfijir ake duba kuma wanda yake tabbatacce shine na gaskiya din mai faɗi din. Faɗuwar rana da zarar ƙwallon rana ɗin, ainihin ƙwallon rana, kada a zaƙe a ce sai an je an duba can sama, a'a. Sannan kuma kada a yi amfani da manyan gidaje kawai don baka a gani, a ba wannan ba, ita ainihin ranar ta faɗi, ma'ana in ji Bahaushe ta faɗi. To wannan da zarar ta faɗi, ko da akwai sauran haske-hasken gari, to kada a ce wai sai an gani.
Sai dare ya fara zuwa wai thumma atimmu siyama ila al-layl. A'a, ba wannan ake ba, ba shine fasara ba. Ai da zarar rana ta faɗi dare ya shiga. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Zamu tsaya nan insha Allah, sai gobe shi kuma karatu magana ne akan abin da ya shafi jini. Wannan kuma sai wani satin sai mu ga ya za mu fijo cikin kwana biyu mu wannan. Allah ya sa mu dace, Allah karɓi ibadunmu, Allah ya sa mu cikin yattattun bayi, Allah tsarkake zukatanmu, ya sada mu da dukkanin alherai da rahama da gafara da take cikin wannan wata mai albarka. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. فسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.